Harkokin wajen ƙasar Amerika Antony Blinken ya iso ƙasar Nijar tare da rakiyar muhimmiyar tawagar Amurkawa a wannan mako. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce ziyara ce ta farko wadda wani sakataren harkokin wajen ƙasar Amerika ya kawo a nan gida Nijar. Babban bako wanda ministan harkokin wajen ƙasar Nijar Hassoumi Massaoudou ya tarbe shi a filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Yamai, wanda daga nan babban baƙon ya isa a ofishin jakadancin ƙasar Amerika, inda babban baƙon ya yi wata ganawa ta musamman da mayan wakilan al'umma da suka ci gajiyar tallafin ƙungiyar USAID. Sannan daga nan Antony Blinken ya isa a fadar gaban ƙasa, inda ya samu ganawa tare da shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad, suka tattauna da juna. Daga bisani Antony Blinken da minista Hassoumi Massaoudou sun jagoranci taron manema labarai, inda suka taɓa batutuwa da dama waɗanda suka shafi hulɗa da ke tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amerika. Ta ce a nan ne minista Hassoumi Massaoudou ya yi yabo akan wannan kyakkyawar hulɗa zuwa ga ƙasar Amerika, ƙasa wadda ke bin diddigin tafiyar tsarin kyautata tafarkin demokaradiyya da samun walwala ta al'umma a cikin ƙasashen duniya. A nan ne minista Hassoumi Massaoudou ya bayyana damuwar ƙasar Nijar akan halin mamaya wadda ƙasar Rasha ke yi wa ƙasar Ukraine. Minista Hassoumi Massaoudou ya jinjina wa ƙasar Amerika, musamman ma akan irin tarin muhimman tallafin da take baiwa ƙasar Nijar na neman samun ci gaban wannan ƙasa a fannin tattalin tsaron ƙasa da al'ummarta, kyautata rayuwar al'umma, inda shi ma a nasa ɓangare Antony Blinken ya jinjina wa hukumomin ƙasar Nijar, musamman ma jinjina ga program kyakkyawan tsarin aiki wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya tanada. Antony Blinken ya ce ta yi a ƙwarai kawai. Antony Blinken ya jinjina wa ƙasar Nijar, ya ce ƙasar Nijar ƙasa ce ba da misali a fannin da ya shafi girmama tafarkin demokaradiyya, musamman ma a yammacin nahiyar Afirka. Ya ce Nijar abin koyi ce ƙwarai kau, don haka ya ce goyon baya 100% na ƙasar Amerika ga wannan kyakkyawan tsarin aiki na shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Yomalan tarin miliyarorin kuɗaɗe ne ƙasar Amurka ta tallafa wa ƙasar Nijar domin a kyautata fannonin tsaro na ƙasa da al'ummata. Ta yaya ne za a ƙarfafa hulɗa da dangantakar tattalin tsaro da dangantakar tattalin arziki, musamman ma akan harkokin man fetur tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Benin? To waɗannan na cikin ajandar ziyarar aikin da shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya kai a ƙasar Benin makon da ya gabata. Jaridar Le Horizon ta ce ila shakka a cikin wannan shekara ta 2023, da yadda Allah, ƙasar Nijar za ta soma tono ɗayan man fetur ganga 110,000 a cikin ini ɗaya, maimakon ganga 20,000 a rana ɗaya. Kacaka, a kacaka, eh, kaji aiki. Ɗanyen man fetur na ƙasar Nijar ganga 110,000 wanda zai dinga bi ta hanyar bututun mai, bututu mahi tsawo a nahiyar Afirka, cewa da na tsawon kilomita 2,000, wanda ya taso tun daga garin Agadem, Nijar, zuwa garin Seme, ƙasar Benin. Jarida ta ce ƙasashen guda biyu, Nijar da Benin, kuma sun amince da sakawa matakan tsaro domin tsaron iyakokin ƙasashen guda biyu akan barazanar 'yan ta'adda. Maganar neman ƙara bunƙasa tafiyar harkokin kasuwanci na ƙasashen guda biyu ita ma an yi ta a cikin wannan muhimmiyar ziyara ta shugaban ƙasa a ƙasar Benin. Yayin da a nan haka biyo bayan gabatar da wani zaman taron manyan jami'an tsaro sojoji na ƙasar Algeria, ƙasar Mauritania, ƙasar Mali da na ƙasar Niger a ranakun 14 zuwa 15 ga watan Fabrairu wanda ya shuɗe, zaman taro wanda aka yi a babban birnin Yamai. To wannan ne yasa shugaban hafsan sojojin ƙasar Niger, General Salihu Modi, da sunan shi na shugaban kwamitin shugabannin hafsoshin sojojin ƙasashen mambobin CEMOC, ya so ma gabatar da waɗansu ziyarce-ziyarce a cikin waɗannan ƙasashe domin tattaunawa akan dabarun ƙarfafa halaƙa ta yaƙi da 'yan ta'adda, wanda idan ta kama, idan an koro 'yan ta'adda daga cikin wannan ƙasar suka koma suka shiga cikin wata ƙasa, to akan iya bin sawunsu har a cikin makwabciyar ƙasar, wato tsakanin waɗannan ƙasashe. Irin wannan sarika nokin da 'yan ta'adda ke yi, su shigo ƙasa su buga su ruga su bar ƙasar su gudu su tsere su faɗa cikin wata ƙasa, to ƙasashen sun amince cewa sojojin wata ƙasa suna iya bin 'yan ta'adda su bi sawunsu a cikin makwabciyar ƙasa. To don haka ne Salihu Modi ya je ƙasar Mali makon da ya gabata. Dama an taɓa taro a nan Nijar a cikin watan Fabrairu wanda 'yan Mali sun zo, 'yan Mauritania sun zo, 'yan Algeria sun zo, a nan Yamai aka yi taron. Shine shi ma Salihu Modi ya taimaka Malin. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce da yake bada bayani ma bayan ganawa da hukumomin ƙasar Malin, General Salihu Modi ya ce ya je ne domin ganawa tare da hukumomin ƙasar Malin akan batutuwan ƙarfafa matakan yaƙi da 'yan ta'adda, wanda ta ce kaga wannan abin jinjina ne, abu ne wanda al'ummomin ƙasashen guda biyu na Nijar da na Mali ya kamata su yi masa jinjina. Jaridar Murya ta ce ga ma wani kyakkyawan sakamako nan na jajirta da ƙwarewa ga yaƙi da 'yan ta'adda wanda sojawan ƙasar Nijar ke ta badawa a wajen daga, wanda hakan ya biyo bayan samun tallafin abokan hulɗa da ƙasar Nijar da Fannin ba da ƙarin horon yaƙi ga mazajen daga sojawan ƙasar Nijar, ta ce lalle ba ila shakka abokan hulɗa na ƙasar Nijar irin su ƙungiyar tarayyar Turai, irin su ƙasar Faransa da ƙasar Amerika suna ta ba da tasu gudunmawa ga sojojin ƙasar Nijar. Ta ce alƙawari ne wanda shugaban ƙasa Bazoum Mohamed ya ɗauka na cewa dukkanin guraren da suke fama da tashe-tashen hankula, hare-haren ba gaira ba sabai na 'yan ta'adda, to lalle kam za a kakkafa matakan tsaro. Kuma gashi na ana ta yi a waɗannan lokutan, musamman ma idan aka yi lissahi da an samu yankunan da manoma sun jima ba su yi noma ba a cikin ƙauyuka da karkarun ne, sai gashi a wannan karan, a wannan damana da ta gabata, manoma sun yi noma, haka zalika makiyaya. Ganin cewa dama an zuzzuba jami'an tsaro a ko'ina domin yawon sintiri don kulawa da lafiyar al'ummomin yankunan. Don haka tilas mu jinjina wa sojawanmu na ƙasar Nijar. Yayin da a nan haka, biyo bayan afkuwar wata rigima, rigimar siyasa, rikicin cikin gida a jam'iyyar siyasa a dan karkara, majiyoyi ke cewa jam'iyyar ta karkare shugaban jam'iyyar, cewa da Dakatar Ahmadu Usman, daga matsayin shugaban jam'iyyar Adan Karkara, da shi da waɗansu mambobin buran jam'iyyar. Dakatar Ahmadu Usman, wanda idan kuna tune ya kasance cikin 'yan takara a zaɓen shugaban ƙasar da ya gabata. Jaridar Le Hérisson ta ce wani rikici ne ya danno kai tsakanin mutumin da shi ne ya kawo jam'iyyar, cewa da Alhaji Sani Atiya, da shugaban jam'iyyar Ahmadu Usman, wanda ta ce a cikin wata wasiƙa ce ta ranar 10 ga watan Maris wannan wanda muke cikinsa wannan ɗaukan matakin ya bayyana, wanda waɗansu majiyoyi ke cewa ragamar jagorancin riƙon ƙwaryar jam'iyyar ta Adan Karkara tana ga hannun mutumin da ya kawo wannan jam'iyya, cewa da Alhaji Sani Atiya, shine jagoran jam'iyyar har sai a lokacin zaman taron kwangaren jam'iyyar na ranar 18 ga watan Maris wanda muke cikinsa a garin Maraɗi. Ta ɗaya za ta kasancewa kenan? Amsa a gaba a jaridar Telehorizon. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lakokin.